نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To godiya ta ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara mana ganin wannan shekara ta hijiriya, ta hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda yau muna 3 ga watan Ramadan. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da masa da kaddarawarsa ne ya sa muka ga wannan shekara. Daga cikin yardar Allah za mu tashi a sabuwar sura, ta ce suratul ma'ida. Wannan ma'ida za ta zo da bayani dalla-dalla dangane da abubuwa na hukunce-hukunce, wadda kusan ita ce ƙarshen sura wadda ta sauka a garin Madina. To, mu je zuwa ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
To, ita wannan sura ayoyinta tana da 120 aya, aya 120. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna masu farawa da sunan Allah mai rahama kuma mai jin kai. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, Allah ya ce aufu bil uqud, ku cika alƙawura. Alƙawura da ake magana a nan, ya al'uhud allati bayna al-abdi war rabb, alƙawarin da yake tsakanin bawa da ubangijinsa, haka nan kuma bainal abdi wa akhihi, da wanda yake na tsakanin bawa da ɗan uwansa. Alƙawari ba abun wasa ba ne. Shi yasa cikin faɗin Allah yake cewa wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Lalle ku cika alƙawari, domin shi alƙawari abin tambaya ne. To wannan alƙawarin kamar yadda aka ambata, alƙawari na tsakaninka da Ubangijinka, kayi alƙawari za ka tsaya ka bauta masa, za ka kaɗaita shi, ba za ka haɗa shi da wani ba. Cika wannan alƙawarin. Da sauran alƙawura na ibada, amana, gaskiya, duka bisa alƙawari, saboda ka tabbatar ka cika. Haka wannan alƙawari tsakaninka da ɗan uwanka, zan maka, zan baka, mahaɗuri kaza, ana gayyata a haɗu daidai lokaci kaza, to mutum ku da African time. Wannan zancen ka ce akwai African time, to ba addinin Allah ba ne. Alƙawari kaka kulla, kar ka sa mutum ya yanke abin da yake yi, ya zo ya zauna ya ta jiranka, ka cinye masa lokaci, kai baka zo ba, shi baka bar shi ya yi wata hidimar ba. To wannan zalunci ne, kuma wannan ba daidai ba ne. Da haka wajibi ne mutum ya kiyaye, a sani cewar wannan cika alkawari lallai lallai tilas ne, babu makawa. Domin yanzu mun mai da shi ma ɗabi'a gaba ɗaya. Idan har mutum ya ce maka ƙarfe 9, to ba zai zo ƙarfe 9 ba. Idan aka ɗauki mutum aiki, ya karɓi appointment letter, takardarsa ta ɗaukan aiki, kuma sannan ya rubuta takarda Wadda shaida ce cewar ya amince da abin da aka ce masa. Sai aka ce zuwa aiki ƙarfe 8, tashi ƙarfe 4. Yanzu watan Ramadana ne, sai aka ce an rage lokaci awa ɗaya, a zo ƙarfe 8 a tashi ƙarfe 3. Amma mutum ba zai zo ba sai ƙarfe 10, sai ƙarfe 11, sai 12. Kuma a haka ya ce ya cika alkawari, kuma ya ɗauka Allah ba zai tambaye shi wannan abun ba. Shi ne wanda kuma zai zauna ya ta tsine wa mutane, ya gana babban mota da lambar Abuja, ya ga masu maka makan gidaje, yana ta aibanta su, yana danna su a cikin wuta, ko yana tsarkake kansa shi kaɗai ne na Allah. Amma alhali gashi nan kare ba zai ci ba. An yi alkawari da shi, ya kuma saba alkawari. To alkawari lallai abin tambaya ne. Allah zai yi tambaya game da wannan alkawari da aka yi. Wajibi ne mutane su ji tsoron Allah kuma su kiyaye Allah, su yi abin da Allah yake so ba abin da zukatansu ke so ba. To sai Allah ya ce uhillat lakum bahimatul an'am. Lalle an halatta muku dabbobin ni'ima, ma'ana dabbobin gida, su ne nau'o'i guda takwas: raƙumi da ta matarsa, sa da ta matarsa, rago da ta matarsa, sai kuma bunsuru shi ma da ta matarsa. Kun ga su ne guda takwas. Wannan su ne waɗanda ake yankawa a lokacin layya, kuma za a iya yanka su bisa haƙiƙa, ma'ana an maka haihuwa, saboda haka ka yanka. Duk wanda aka yanka ya yi. Waɗannan su ne bahimatul an'am. Allah ya halatta mana waɗannan namun mutane wanda ake kiransu naman gida ko dabbar gida, a yanka a ci. Wannan ya halatta, ko ka soya, ko a yi farfesu, ko a yi tsire, ko a yi balangu, ko duk yadda dai kake buƙata dai. Saboda haka wannan an halatta maka, baka da matsala idan ka yanka ka ci. Ka ci waɗannan dabbobi, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da aka karanta da ku, ghayr muhillin saidi, ma'ana akwai waɗanda yake bai halatta a cin ba, kamar yadda in muka zo aya ta 3 a cikin wannan sura, Allah zai gaya mana dabbobin da yake haramun ne cin su, karkaci ba abin da bai halatta ba a ce. Saboda haka wannan to ba za a ci ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ghayra muhilli saidi wa antum hurum, kuma banda yin farauta alhali kuna ɗauke da harami, kun sa harami, kun yi harama da aikin haji ko kun yi harama da umara, to wannan baya halatta. Saboda haka mutum ya ce zai yi farauta. In dai kun yi harama da haji ko umara, to shikenan, zancen farauta wannan yana daga cikin ƙa'idoji na aikin haji. Ba za ka yi farauta ba, ce bari ka je ka yi farauta, a'a, sai bayan ka riga ka kwaɓe. Idan ka tuɓe, saboda haka to shine. Inna Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya hukumu ma yurid. Allah yana hukunta abin da duk ya so ya hukunta. Wannan hukuncinsa ne, don haka wajibi ne mu bi hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
To a nan sai Allah ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, la tuhillu, la haka ne ko? La tuhillu sha'airallah, kada ku dinga wulaƙanta ƙa'idoji na ibada, alamomi na shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku dinga wulaƙanta su, kada ku dinga yi musu wato abin da ake cewa riƙon sakainar kashi. Nan Kun ga jam'i ne na sha'ira. Nan ana maganar manasikul hajji wal umra, wato alamomi na aikin haji da kuma aikin umra, wa sa'ir alamin dinillahi ta'ala, da sauran alamomi na addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abu da ya danganci ka'ida ta Ubangiji, to kar ka yadda ka wulaƙanta shi. Daidai da wannan mayafi da mata suke sakawa, hijabi, wannan addini ne. Kar ka kalli mace ka aibanta ta da wannan hijabi ko kamala ta musulunci, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya ce: ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ya kai wannan annabi, ka faɗa matanka, ka faɗa ‘ya'yanka, ka faɗa matan muminai su kasance cikin mayafayyansu, ma'ana su lulluɓe jikinsu tun daga sama har ƙasa. Ita haka mace take, shi yasa ko mayafinta ya ja ƙasa, ya shiga kwata, ta tafi, wannan ba komai, da lulluɓe jikinta. Kai namiji, kai ne ba za ka yi tufafin da za ka dinga taka shi a ƙasa ba ko ka ja shi. A'a, wannan nau'i ne na jin kai da girman kai ga ɗa namiji, haramun ne kai wannan. Da haka ba za ka take wannan ka dinga tattaka shi wa laifi ne wannan, kar kai wannan. In ba ka ba kuma, to wailun shi ma lil aqabi, ko kuma kamar yadda hadisi ya faɗa, duk abin da yake ƙasa da idan sahu, me yake ya ce? Finnar, wannan yana wuta. To kaga azaba ce, Allah kiyaye. Haka gemu sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai a ga mutum da gemu, shi ma sai a aibanta shi ko a dinga faɗin wasu kalmomi akan gemun. To wannan kun ga alamomi ne ko ƙa'idoji na addinin Allah, to bai kamata a ce kai ba, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka sai mutum ya kiyaye. Shine la tuhillu sha'air Allah wala shahr haram. Haka kuma wato wata mai alfarma, kada ku yaƙi a cikinsa, tunda Allah ya ce kada ku yi, to shi ma kada ku wulaƙanta wannan. Saboda haka kuma ku fita ku ce za ku yi. Walal hadaya, haka hadaya. Hadaya ita ce yanka dabbar da ake yi idan aka yi aikin haji. Wanda aikin haji, akwai nau'uka na aikin haji: akwai tamattu'i, akwai ifradi, akwai qirani. To waɗannan guda biyu na farko, to duk suna da yanka a cikinsu. Za ka yanka ɗaya daga cikin waɗancan dabbobi, to daga nan ne kuma sai kuma ka ƙarasa sauran aikace-aikacen aikin haji, wanda za ka zamanto ka samu wannan tahalluli al-kubra, wanda halacci wanda yake mai girma, wanda duk dokokin da aka yi maka, ba za a ɗaura maka aure ba, ba za ka yadda ka je neman aure ba, ba za ka tara da iyali ba a lokacin da kake harama da wannan aikin hajji. Amma da ka yi waɗancan abubuwa, ka yanka hadayarka da sauransu, to saboda haka an halatta maka waɗancan abubuwa na dokoki. To wannan hadaya, to kada ku wulaƙanta ta. Walal qala'ida, ko kuma dabbar da ya zamana cewar tana mai rataye da alama. To a dan akwai waɗanda su sai sun yi alama sai su koro su, su kawo su domin a je a yi hadaya. To kada ku ce wannan dan su ma musu alamu ko ba za su yi ba. A'a, za su yi, ba matsala. Wala amin albayt haram, hakanan kada ku tare waɗanda suka yi nufi zuwa ɗakin Allah za su ziyara, amma sai ku kange su, ku tare su. Yabtaghuna fadlan min rabbikum, min rabbihim wa ridwana, suna masu nufin samun yarda ta Allah tabaraka wa ta'ala, neman yardar Allah suke za su tafi, amma ku kange su, ku tare su. Wa idza halaltum, can waccan maganar da aka yi a baya game da farauta, to idan kuka samu tahalluli da aka kuka kwabe waɗannan kayan naku, fastadu, Allah ya ce to ku yi farauta. Wannan shikenan. Dama lokacin kayi harama, kayi niyya, ka shiga kayan aiki, to a wannan an yi maka doka. To amma yanzu ka kwabe, duk da ka kwabe, saboda haka shikenan a ci gaba da zama a haka? A'a, ba za a ci gaba da zama a haka ba, shikenan an halatta maka. Da haka fastadu, daga nan to shikenan ku ci gaba, eh, za ku iya yin farauta. Wala yajrimannakum shana'an qaumin an saddukum anil masjidil haram, kada kiyayyar waɗanda suka tare muku hanya zuwa ga masallaci mai alfarma, saboda sun kange ko, ya sa an ta'tadu, ku je ku yi musu ta'addanci. Kar ku yi musu ta'adda.
Kar ku zama yan ta'adda. Allah ya hana ta'addanci. Amma yanzu gashi nan da an buɗe baki sai a dinga aibanta musulmi da me? Ta'addanci ko? Sai a dinga cewa ai musulmai yan ta'adda ne. Wannan kuskure ne, babban kuskure. Musulmi ba dan ta'adda ba ne. Amma na bai hana a iya samun wasu mutane kangararru, fanɗararru, waɗanda su sun fanɗare sun ƙi Allah. Saboda haka kuma su hatta musulmin ma ƴan uwansu wasu amince da su ba. Shine abin da ake faɗa kwanan nan. Ake liƙa wa mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Injiniya Rabiu Kwankwaso, cewar Trump ko kuma a majalisar dokoki ta Amerika wasu sun tashi suna buƙatar a yi ƙuduri akan a hana shi fita ƙasar waje ko kuma a karɓe masa dukiyoyinsa. Allahu alam, ba mu sani ba yana da kuɗin ko ba shi da kuɗin a can. Amma ni a iya sani na ma shi bai fiye ba shiga wannan wuraren ba. Sai ya daɗe ma shi bai fita ba. A gani? Wanda yake zuwa zaka ji ba bai da alaka da irin waɗannan wuraren. To wannan ta'addancin da ake ƙoƙarin a leƙa masa, mu da muka yi tsam sai muka fahimci a'a, abin da ake so a yaƙa, so ake a yaƙi hukumar shari'a, a yaƙi hukumar hizba, a yaƙi hukumar zakka da hubusi. Saboda me? Shi ya ƙaddamar da su a lokacin nan. To amma idan ƙarfafawa ne ma da yin dokoki na sosai da sosai, Malam Ibrahim Shekarau da ya biyo bayansa ya fi tsayawa ya yi mata wannan. To me yasa yanzu kuma ba a harin Malam Shekarau? Me yasa kuma idan wanda ya kaddamar da shari'ar musulunci ne, wane ne? Yariman Bakura ne ko? Gwamnan Zamfara. To shi me yasa ba a jin ɗuriya, shiru kake ji? Wataƙila kun ga akwai manufa kenan. Akwai manufa. Da haka kullum mu roƙi Allah ya tsare mu sharrin waɗannan mutanen. Dan har kullum idan aka zo ana cewa a taɓa ne, a taɓa ne, a taɓa ne, a'a, kar ka ce wani ba nawa ba ne, wani ba na tare da shi a siyasa, wani ba, a'a, naka ne, naka ne, dan uwanka ne a addini na farko kenan. Idan aka liƙa masa abin da ba haka yake ba, to kun ga me, wannan sharri ne, kage ne. A baya yana daga cikin mutanen da ake cewa ba sa son addini, bai damu da addini ba, sa son malamai, ko ba haka ba ne? To yanzu kuma sai kuma aka zo aka faɗi wannan. To kun ga ai wani abu ne da makarkashiya na lalata da ake son, saboda haka sai an yi. To an fara da ɗaya, ka jira za ka ji na biyu. Idan aka yi na biyu, ka jira za ka ji na uku, shi ma sake shigowa. To makirai ne ko makirci suke shiryawa, so suke kawai su ga bayan addini. Amma ina, wa yamkuruna wa yamkurullah, suna ta shirya wa addinin Allah makirci. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanade su kuma sai ya ga bayan su. Dan haka danƙarsu, idan Allah danƙe su, ba za su ji da daɗi ba. Da haka muna roƙon Allah ya tsare mana al'ummar mu, ya tsare mana ƙasar mu, ya kuma tsare mana komai da komai namu. Waɗannan mutanen fa su ne suka ce za su shigo, don haka ake harin Kano, Zamfara, ina ne da sauransu. Amma Allah mu ya tsare mana Kano, inda ta'addancin yake faruwa, sai gashi a Tsanyawa da irin su Kunci da can wajejen da su Shanonan nan, nan tsiyar ta dinga faruwa. Shi ma sulhu aka zo aka yi da 'yan ta'addan Katsina, sai kuma sai gabari su rabo kuma nan su zo su dinga yi mana. To kuma galiban mu duk wata tsiya ma idan ta zo jihar Kano, to Allah ya kawo ƙarshen ta da izinin Allah. Da haka idan an ma saurara yanzu za ku ji abun yana ta yin baya, saboda bayan Allah da muke da su masu addu'a. Nan gari ne na ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, gari ne wanda yake mutane hankalinsu yana kan abin da Allah yake so, ana kamantawa gwargwado. Da haka waɗannan masu addu'a da bayan Allah na gari ba za su bari ba, ana Nana ci gaba da addu'a. To aka zo aka ce za a tafi Sokoto, kuma an je Sokoto, an je bama bamai da yarda da babu yarda, Allahu alam. Amma dai ta Najeriya daga ƙarshe ta ce tana da masaniya, suka shigo. To sun shigo. To ita tauraruwa mai wutsiya, neman tsarin Allah yake da ita, saboda me? Ganin ta baya zama alheri, ganin ta sharri ne. To su taurari ne masu wutsiya, ganin su baya zama alheri. Idan ka gansu a wuri, to saboda haka ungulu ne, ba sa jewar banza, akwai abin da suka zo su taba. To mu ta roƙon Allah, yanzu muna cikin Ramadan, wannan sharri nasu da lalatarsu da abubuwan da suke ta san su ga cewar sun aikata mana da ƙasar mu, to Allah ya tsare mu. To gashi kamar yadda nan Allah ya faɗa, ƙiyayyarka da wanda ma ya tare maka hanyar zuwa masallaci mai alfarma, To kar ka sa saboda haka ka ce bari ka yi masa ta'addanci. A babu ta'addanci. To sai Allah ya dora da cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi biyayya, ku yi taimakekeniya bisa biyayya da kuma tsoron Allah, akan nagarta da tsoron Allah. Amma wala ta'awanu, kada ku yi taimakekeniya alal ithmi wal udwan, ta hanyar wato zunubi da kuma wannan ta'addancin. A kar ku yi wannan. Duk abin da wani ya zo, yanzu misali wani zai zo da baburinsa sai ya mutu, sai ya ce wani taimake ni, ka taimake shi, saboda ka taimake shi ya tashi lada Allah zai baka. To sai wani can kuma ya zo da katan ɗin giya, sai ya ce wani na kasa ɗauka, da Allah taimake nin ɗora, za ka ɗora? To in ka ɗora kana da zunubi. To wannan shine ƙaramin misali. Ku yi taimakekeniya alal birri wa taqwa, duk abin da yake in na Allah ne to shiga ka taimaka. Amma duk abin da in dai ka san saɓon Allah ne, kar ka taimaka. Misali yanzu mu ɗauki waɗanda suke ta'addancin nan ko 'yan daba. Ɗan daba sai ya ce ihu da Allah ku taimake ni, saboda an cin masa za a kama shi. To waye zai taimaka masa? Ko kuma ya ce a'a ku taho domin mu je mu yi ta'addanci, ihu ku fito, za ku taimaka masa? To kar ku taimake shi, saboda mai zalunci za a je yi. Duk abin da yake akwai sabo, ga sabo ga kuma ta'addanci, akwai zalunci a ciki, to kar ku yi. Amma duk abin da ya shafi taimakekeniya, za a gina masallaci, za a haƙa rijiya, za a buɗe hanya, za a cike hanya saboda akwai ramuka, za a ɗauke ƙaya, za a ɗauke kwalba, wani kwano ne hakan nan, wasu duwar watsu, a'a maza ka shiga ayi da kai, wannan taimako ne, hanya ce ta samun lada. A ga wata za ana son aurar da ita, babanta ya mutu, babu kuɗin da za a yi mata wannan auren, to sai aka ce ka taimaka. Ba za ka taimaka ba? To sai ka taimaka, saboda ka taimaka akwai lada, wannan hanya ce kyakkyawa. Don haka ɗan adam dai ya san gaskiya kuma ya san komai. Idan alheri ne ka sani, in sharri ne ma ka sani, to sharrin ne ake son ka kiyaye sharrin, kar kai sharrin. Amma duk inda alheri yake, to ku sa kanku kuma ku yi wannan alherin, Allah zai taimake ku da izinin Allah. Allah ya datar da mu. Don haka Allah ya ce wa taqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Idan an faɗa maka baka ji ba, to kunne ya ji jiki ya tsira. Idan kunnen kuma ya ji fa, jiki zai ɗanɗana kudarsa. Allah ya tsare mu azabar Allah. Na mu je gaba.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
Na.
والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
To a baya dama na faɗa mana waccan aya da muka karanta na halaccin namummukan da za a ci, kamar luhumil ibli wal baqara wal ghanam. Waɗannan nau'ika na cin naman raƙumi ya halatta, ka ci naman saniya ya halatta, ka ci na rago ya halatta, ko na tankiya, haka bunsuru ko akuya, wannan da ya halatta. To a nan kuma sai Allah ya ce hurrimat alaikum, ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta muku almaitatu, mushe. Mushe, mun san mushe ai ko? Yawwa. Dabbar da ka zo yanzu Kawai sai ganta a kwance, ka taɓa ka juya, ta mutu. Karka ce a kira mai saye ya saya. Karka ce bari ka yi sauri ka ɗauko wuƙa ka yanka. Karka ce kai ba za ka yi asarar kiwon da kai ba, saboda haka a feɗe ta a farfesa a gida, saboda haka ku ci. Ya za ka ci abin da yake matacce? Ta mutu, yan ta zama mushe. Tunda ta zama mushe haramun ne. Don haka duk ta hanyar da ta mutu, in dai mushe ne, to haramun ne wannan cin sa, ai a hankali. Waddamu, Allah ya ce da jini, jini ma an haramta cin jini, in dai ba saifa ba ko? Amma kun ga mushen ma, ai akwai mushen da za a iya ci. Kifi, don yanzu an kamo shi a ruwa, mushe ne, wannan ya halatta, saboda haka ku ci. Haka idan ya zamana fara ce, ita ma fara ya halatta, saboda haka za a iya ci. Idan an kamo fara ya ci, ai ta mutu, kuma cinta ya halatta. Wasu na cewa a haba, ya za ka ci fara? Ba haramun ba ne. Gashi na ana yawo da ita ma, na ga kwano-kwano ake auna ko? Eh, yanzu wanda misali ya zo yana ɗan kwaɗayin kaza, bai samu kaza ba, ya samu wannan taji barkono da ɗan magi, ai sai ka saya ka mai da yawunka, ko kuwa? Eh, ka turmushe. Wasu ma sun ce tana da nau'i na magunguna a cikinta, yanda suke faɗa fa, amma fa ni ban da ilimin haka. Amma dai suna bayanin cewar saboda ita tana bin daji, kuma tana sauka akan itatuwa daban-daban, za ta ciyo ciyayi, za ta ɗan zoƙi wani ɗan ruwa na jikin itace. To kuma kun san itatuwa da ganyayyakin nan, ai da yawansu duk magani ne. Ko ita ma zuma ana danganta ta da cewar ai kun ga yawo take ita ma kan itatuwan nan, saboda haka a daji aka fi buƙatar ta. Ina aka fi samun ta? A daji. To ta ciyo waɗannan abubuwa, saboda haka da ka sha sai ta yi maka magani. To shine maganar, amma dai ku nemi masana su yi muku bayani. Ni ba wai na sani ba ne, amma ji ne ana faɗa, Allahu alam. Amma dai cinta wannan ya halatta, shari'ar musulunci ta halatta ka ci fara, ba komai. Eh, kuma ko a mace ka same ta, ɗauki ka gyara. Eh, ka ɗauka gyara, saboda haka ci a barka, babu komai. To don haka wadamu da jini haramun ne. Walahumul khinziri, wannan abin nan alade, naman alhanzir, wannan haramun ne. Idan dai duk inda ka ga nama aka ce maka alade ne wannan ake yankawa, to karkaci, karkaci, bai halatta ba. In dai mutane suka tafi fatauci kudu, su sun sani, wanda ma kuma ya saba da ya kalli nama a yankensa haka, ba wai bayan an dafa ba, yana iya ganewa cewa wannan naman alade ne. To duk inda ka je baka fahimci wurin ba, to kar ka zaƙe wajen cin namansu, kuma ka dinga tambaya, saboda su kansu idan ka tambaye su wani nama ne, suna faɗa. A wajen sayarwa ma haka, in an karkasa, ga naman sa, ga naman alade, ga naman kare, saboda haka ka yi tambaya. Kwanaki na ga wani bidiyo da yake yawo na yanda ake kwata ce, amma ta karnuka malam. Kaga an babbake kan kare, an buɗe shi, ko kyan gani bai da shi malam. Wai amma wai a haka mutane ke saye. Ake hira da ɗaya daga cikin mahautan, ya ce ai kare daɗi ne da shi. Na ce a wajenka ba, amma dai mu a wajen wallahi bai da daɗi. Eh, mu waɗancan abubuwan da Allah ya halatta mana, waɗancan namomin gida, ai su ne masu daɗi mala. Yanzu ka ga naman akuya, ba kitsan da zai illata ka a ciki. Irin yadda misali yanzu aka ji tsoron cin naman sa ko na raƙumi, saboda me? Saboda akwai cholesterol a jiki. To wannan ba fat a jiki, in za ka ci shi lafiya lau. Sannan kowanne idan ka ci shi lafiya lau. Amma wannan yana da illolinsa, kamar yadda bari mu karasa insha Allah za mu yi bayani. To haka wa ma uhilla li ghairi Allah bih, da wanda aka yanka da sunan wani Allah. Duk wanda aka yanka saboda Kirsimeti, Kun ga ba za ka ci ba. Saboda me? Wa aka nufa da shi? Wani Allah. To kar a ci. Da wanda boka zai ce a kawo a yanka aljani, wannan ma bai halatta ba, kar ku ci.
Kamar waɗanda suna sa musulmai suna yanka musu.
Yau idan sun sa musulmi ya yanka ba, me niyyar? Innamal a'malu. Ko kai ma ka dan taba ne walwaji auto yawwa. Ai ka san wasu musulman suna nan sun ce, wasu malaman sun ce wai a ci saboda tsabar kwaɗayi. Ai maganar mu da muke yi shine mun bi malaman da suka gabata da cewar kada a ci domin ba a nufi Allah da wannan abun ba. Maganar an sa musulmi ya yanka, mu ba za mu ci ba. An kawo kek, ai ba nama ba ne, shi ma ba menene ba, saboda haka ku ci, ba za mu ci ba. Mu ba za mu ci ba ne saboda me? Manufar ba Allah aka dosa ba. Kuma yanzu saboda Allah, abin da aka zo aka shirya shi saboda aiwa Allah tarayya, ko a kirawo Annabi Isa a matsayin ɗan Allah. Kai yanzu zaka goyi da bayan wannan abu? Kuma menene yanzu in ka zo kai ba taya sa kai ba? To sai a ce maka wai taya murna ma ya halatta, wai ka dinga ce musu wai hafi hafi. A mu haram, wallahi ba za mu yi ba mala, ba za mu yi ba. Babu wani abin da zai zo ka ce wannan ya halatta, magabata sun haramta, ba za ka yi musu wannan ba, don ba za ka yi tarayya da su a cikin wannan ibada ta su ba. Allah yana gaya mana takadu samawati ko ya tafattarna ko
منه وتنشق الأرض
wa takhillu jibali hadda an da'u me lirrahmani walada. Saboda sun yi da'awar Allah fa, sama ta kusa ta rikito ta yokar, ta nemi ta daddare ta kekkece, ƙasa tana neman ta rufta, saboda sun yi da'awar cewa Allah yana da ɗa. To yanzu ta ina za ka gamsar da mu cewa ranar da ake wannan Kirsimetin ba da'awar Allah yana da ɗa ake ba? To sai a ce a wajen bautarsu ne karkaje. To amma kuma sun soyo sun kawo maka, kuma sai ka ci? Karkaci, karkaci, rabu da su. Kuma wani irin kwaɗayi ne, kafirin kwaɗayin da zai kai ka dole yanzu sai ka ci wancan yankan ko kuma abin da aka shirya saboda waccan ibadar. Kuma sannan ka zo kai ta murna ka ci. Me ka ci? Ka ci azaba. Allah ya tsare mana imanin mu. Da haka mu kiyaye waɗannan abubuwa. To haka wal munkhaniqatu, da wadda aka dabba da aka kama aka shaƙe, ko da raƙumin ne, ko da ragon ne, ko da akuya ce, ko da san ne, in dai kamawa aka shaƙe ta sai da ta mutu, to ba za ka ci ba. Wannan ma ya zama haramun. Wal mawqudatu, da wadda aka make ta aka dinga gabza mata abin nan, misali katako ko azara, aka doddoke ta sai ta faɗi ta mutu. Wai shi nan sauƙi ya bi, ya ce bari ya sauƙaƙa saboda bai samu wuƙa ba, bari ya make ta ta mutu. To ta zama ita ma ta bi layin mushe, ba za ka ci wannan ba. Wal mutaraddiyatu, da wadda ta faɗo daga bene ko daga kan dutse ko daga kan bishiya, ta faɗo sai ta mutu, Allah ya ce wannan ma ba za ka ci ba. Wan natihatu, da wadda ‘yar uwarta mai ƙaho ta soke ta, saboda haka ita ma ta faɗi ta mutu, wannan duk ba za a ci ba. Wama akala subu'u, da wadda namun daji suka ci, illa ma zakkaitum, sai dai wadda ya zama na cewar a ita wato abin nan akwai wannan yawwa, wadda aka yanka, illa ma zakkaitum, sai wadda aka yanka. Namun daji misali yanzu ai an halatta maka kai farauta, ka saki karanka ya je ya kamo maka. Don ya kamo maka ya halatta ka ci, amma yanka, wanda aka yanka. Amma wanda ba a yanka ba, saboda haka sun ci, koya musu ma ake dama an san kamo banda ci. Idan suka kamo, su kawo ubangida, sai ubangidan ya kama ya yanka, shi kenan. To waɗannan da abubuwan da aka yi ta magana da su, bai halatta ba, bai halatta ba, kar a ci, kar a ci, saboda duk wanda ka ci yana da illa a jikinka. Shi kwa kifi mushe da aka halatta cinsa da fara, babu abin da suke wa ɗan adam illa. Ashe wata kariya ce Allah ya ba mu saboda mu zauna lafiya. Amma abin takaici da mamaki, sai ya ga ɗan adam wai yana sha'awar wancan abin da Allah ya haramta ɗin kuma.
Allah yana faɗin wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kada ku kai hannayenku cikin halaka. Wannan halaka ne, karka je. Duk inda ka san haɗari ne, karka kai kanka ciki. Ba wai burgewa bace a ce ma ga 'yan daba can, ka ce kai ta nan wurin zaka bi. To idan ka bi suka illata ka, laifinka ne, kuma kai wa Allah laifi. Sannan sai Allah yake cewa wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. Yanzu sai ka ci wannan abun, sai ya zama na guba ta shige ka, sai ka mutu, ka kashe kanka. Da kai da wanda ya je rataye kansa, mai bambanci? To doka ce ta Allah. Allah ya san idan muka ci naman alade zai mana illa a jiki. Idan muka ci waɗannan mushan wadda aka shaƙe ko aka make ko yar uwarta ta soke ko ta faɗo daga sama, wannan kasancewar ba yankawa aka yi ba, to tana da illa. Tunda tana da illa ku ahir karkaci. Tunda Allah ya ce karkaci, ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ka sanin cewar cin nan ai hadari ne. Yawwa. Amma wadda yanzu misali wa ma illa ma zakkaitum ko wadda ya zama na cewar an zo sai aka tarar da ita da sauran ranta, naman dawa ne ya kamo ko karanka ne ya kamo, to dai kamo da sauran wannan ran, sai ya zama sai ka yanka ko ka soke, to wannan shikenan, aje a ci wannan, babu komai. Eh, wa ma dhubiha ala nusub, da wadda ya zama na cewar aka yanka ta ala nusubi, ita ma ta hanyar wannan, ta hanyar farauta, an saki kai bismillah yanzu shikenan ta kamo, babu komai. Yawwa, a afwan, subhanallah, eh, na hankali ya tafi ko azumin ya fara duka ne ne. To Allah ya fi mana. Eh, wa ma zubiha alan nusub, da wadda aka yanka wa gumaka, wadda gunki aka yankawa, wannan ma haramun ne, haramun ne, kar ku ci. In ne an yanka wa gunki, to wannan baya halatta. Saboda haka kun ga ada ai akwai Lata da Uzza, ana yanka musu waɗannan abubuwa, to gunki ne. To in dai aka yanka wa gunki, to haram, haram. Kai da cin wannan, haihata haihata. Saboda haka an hana ka. Wa an tastaqsimu bil azlam, haka irin abin nan da ake yi na ƙuri'a, na camfe-camfe, camfi da ƙuri'a. Sai ya zo yana son zai yi wani abu. Misali yanzu mu ɗauka zai sai mota. To shi wannan a lokacin jahiliya suke irin wannan. Sai su zauna, sai su yi takarda, sai a ce yardar Allah. Misali Allah yarda ya saya, ce bai yarda ba, wannan ta ukun babu komai. Don haka da ya ɗauko wannan ta yarda, to yanzu zuciyarsa ta yarda, in ya saye ta lafiya lau. Amma ba a yarda ya saya ban ya ɗauka, to kaga ba a yarda ba. Waccan kuma ga ta nan dai. To me zai amfanar da kai da wannan? Waɗannan duk laifi ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala gaba ya ce zalikum zalikum fisq. Waɗancan duk abin da aka lissafa fasikanci ne. Eh, al-yawma ya'isa alladhina kafaru. Ai wannan rana hakika waɗanda suka kafirta sun ɗebe tsammani min dinikum, daga kare addinin ku. Wala takshawhum, Allah ya ce kada ku ji tsoron su, wakshawun, ku ji tsoro na. In dai kafiri ne, in dai shaidanci ne, in dai shaidanu ne, in dai gumaka ne, kar ku ji tsoron su. Allah ya ce wakshawuni, ku ji tsoro na. Al-yawma, a wannan rana, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika ni'mata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dinan, sannan na yardar muku addinin musulunci shine addini. Wannan rana ita ce ta hajjin bankwana, wadda daga ita Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kare yin wani aikin hajjin ba. Wannan rana ita ce Yahuda suke cewa da a ɓangaren su ne ko a lokacin su ta sauka, to da sun riki wannan rana a matsayin idi. Sayyidina Umar yake cewa wannan rana ya santa, yana nan duk abin da ya faru ya faru. Ranar Juma'a ce, kuma a filin Arfa a hajjin bankwana wannan abin ya faru. Shi yasa wasu malaman suke cewa ai ranar Arfa ma idi ce. Ma'ana Sallar mu ce. Haka kuma rana ta babbar sallah ita ma idin mu ce. To wannan rana ita ce wadda ko aya ta ƙarshe da ta sauka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar mana da a yau ya kammala mana addinin mu, ma'ana saƙon da duk Allah ya turo shi da shi ya isar gaba ɗaya. Wa atmamtu alaikum ni'mati, ya ce na kuma cika ni'imata a gare ku. Wa raditu lakum al-islam dinan, na yarda muku addinin musulunci kada shine addini. Da haka babu wani addini idan ba addinin Allah ba. Duk wani addini ƙarya ne, kana zuwa maka burin burin. A zo yanzu misali ga waɗanda suka tafi su sun yarda da Alƙur'ani amma ba su yarda da hadisin Annabi ba. Yanzu wannan addinin musulunci ne? Kun ga ba addinin musulunci ba ne wannan. Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine, domin shi hadisin shi yake fassara Alƙur'ani. To kuma kai sai ka ce kai babu ruwanka da hadisin manzon Allah. Anya ya ce ba cinya ba kafar baya, ai da ɗaya ce ko? To dai shegiyar ɗarin ce. Allah ya sauke. To sai mun yi takatsantsan mu kula da abin da manzon Allah ya bar mu a kansa. Ma ana alaihi wa ashabi, ya ce abin da yake kansa da sahabbansa, to wannan shi za mu riƙe. Eh, shi za mu riƙe. Allah ya sa mu dace. Wato wajibi ne mutane su dinga taka tsantsan wajen sha'anin addinin Allah. Kun ga wannan gurɓatattun aƙidu da ake ta zuwa da su, a zo da wannan, a zo da wannan, a zo da wannan, wallahi ba daidai ba ne. Shi yasa ake son kullum mutum ya zama cikin neman ilimi. Ka tafi wajen malamai, malamai na Allah, malamai na Allah, ga sunan a soro, ga sunan a masallatai, ga sunan a tsangayu. Ka tafi ka je ka samu malamin Allah, ka je masa da fatawarka, ka je ka nemi ilimi a wajensa. Shi yana kan sunnar Manzon Allah ne, zai karanta Alkur'ani kuma ya fassara maka da sunnar Annabi. Amma wanda ya ce maka haihata haihata, shi babu, shi babu hadisi, sai kaga ya nemi ya batar da kai daga tafarkin manzon Allah. Wanda ku raba ta kai da hanya Annabi, ya matsayinsa? Duk a ce yanzu waɗannan sahabban annabin ba san ma me suke ba, wal iyazu billah. Saboda Allah a zazzage su, su fa ta hanyar su aka san rayuwar Annabi. Shi kuma Annabi shi ya san Allah, Annabi shi ya san Alqur'ani. Ba wanda ya san Alqur'ani kamar manzon Allah, ba wanda ya san Allah kamar manzon Allah. To kuma ba wanda suka san Annabi kamar sahabban Annabi. To kuma sai ka zo yanzu sai kake son ka raba mu da su. Da an ce maka a'a ai sai na Abubakar ne ya rawaito, sai ka ce waye Abubakar kuma? Wal iyazu billah. Shine abokin Annabi, shine sarkin Annabi, shine aminin Annabi, shine wanda ma da manzon Allah ya hijira ya bar Makka zai tafi Madina, shine dan rakiyarsa. Gashi ga Annabi. To saboda Allah a ce babanka aminin babanka, sai aka ka wulaƙanta shi. Wa ka wulaƙanta? Wa ka wulaƙanta? Babanka ka wulaƙanta. Don haka duk wanda ya wulaƙanta Sayyidina Abubakar, me yake nufi kenan? Ya wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu muna tare da su, wallahi muna tare da su, a makale musu. Saboda haka so ake a fandarar da mu. To Allah ya ce faman yadurra, ko nan ne? Faman yadurra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin. Amma wanda matsuwa ta janyo masa, kun ga mushen can da aka yi magana an haramta, to yanzu sai ka matsu, ga yunwa, ga ba gida gaba ba gida baya, ba inda za ka samu halattaccen nama. Yanzu ya za ka yi? Ka bari ka mutu? Addinin Allah kenan. Inna dinallahi yusr. Addinin Allah sauƙi ne da shi. A nan kawai shi kenan, ɗauki bushe ka gasa ka ci kayanka, ya halatta. Har guzuri ma ka yi guzuri da shi, ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya, amma kana zuwa gari kuma haram, haram ɗin ta za sake dawowa, ba za ka ci ba. An fahimta ko? Yawwa, waɗancan namummukan duk da aka ce haram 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 haram, amma yanzu ga ka a dokar daji, babu gida ba gari ba yanda za a ka rayu, kuma ka matsu. Saboda haka in dai matsuwa ce ba nufin ka zunubi ba, to wannan an halatta maka. Shi yasa ya ce fa inna Allaha ghafurur rahim.
Ai Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai yawan jin kai ne. Allah ya mu afuwa wannan. Dan haka in ka ci duk da wancan cutar wanda yake yi, kai kuma yanzu Allah ya halatta maka a nan ka ci, to Allah ba zai bari ka cutu ba. Allah ba zai yarda ba. Dan haka zaka zauna lafiya. Mu gane wannan da kyau, an gane ko? Saboda haka kada a riƙe ƙarshen a mai da shi farkon, a ce ai ƙarshen ya halatta. Akwai ko su kwaɗayayyu ne wallahi malam, yadda ka san ba su taɓa cin nama ba. Shi in dai ya ga mushe a garin nan, akwai wata shekara da aka dinga irin gidan gona ne babba, dan yana jin ko wajejen Kumbotsan nan ne. To gidan gona ne, kullum da safen suka zo, 'yan zakarunsu waɗanda suka tarar da sun mutu, sai su ɗauka sai su cillar waje. To tun da jeji ne bayan an jefar, sai aka samu wani shaki daga wani gari, karan faɗi sunan garin, 'yan garin su ji haushi. To shi kuma sai ya dinga zuwa, sai ya dinga kwasar waɗannan mushen malam, sai ya je ya fige su, ya gyara su, a samu leda a yi fakijin ɗinsu, ya sa su a leda, sai ya je ya saka su a firij, sai su kankare, sai ya kawo kasuwa ai ta sai. To kun san zalunci yau da gobe, Allah ba zai bari ba. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ran nan kawai sai caraf sai aka kama shi. A nan kakakin 'yan sanda ya hira da shi, ya kama shi. Mun gani? Saboda haka mu gane da kyau kuma mu fahimta da kyau yadda ya kamata cewar wannan kwaɗayin ba zai saka komai ba. Kuma yanzu saboda Allah sai ka ɗebi naman da yake mushe ne, sai ka zo ka sayarwa da al'umma, kana tsammanin wannan kuɗin za su yi albarka? Shi kuma a tunaninsa wannan kuɗin su yi masa albarka, ya sai gida, ya yi aure, ya tafi Makka, ya yi wane ne, ai ba komai da komai. Duk abin da ya taba za ku ga ba albarka a cikinsa, wahala ce. To ka daure ka bi halal, amma duk inda haram yake ka wuce masa. Wannan shine zaman ka lafiya idan kana son kanka da arziki. In ko ba haka ba, to shikenan sai ka cutu. Allah ya kiyaye mu. Ai za mu iya ƙara ko? To mu ƙara.
يسألونك ماذا أحل لهم؟ قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله. فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله. إن الله سريع الحساب.
To yas'alunaka madha uhilla lahum, suna tambaya ka ya Rasulullah cewa madha uhilla lahum, ai menene ya halatta gare su, ma'ana wata dabba ce aka halatta musu ci, me aka yi musu izini, tunda dai ga waɗancan ai an hana. To tunda an hana, to menene kuma wanda yake ya halatta a ci? Kul, fada musu, ihilla lakum at-tayyibat, ai abin da aka halatta muku daɗaɗan abubuwa. Ina waɗancan dabbobin sun shiga nan, wannan su ne daɗaɗa. Ka ci naman raƙumi, ka ci na saniya, ka ci na rago, ka ci na akuya. Wannan ya halatta a dabbobi, duk sun halatta gaba ɗaya, babu wanda aka hana aka ci ba za ka ci ba. To waɗannan suna daga cikin tayyibat. Wannan abin da Allah ya halatta na ci, ya halatta shi ga bayansa muminai. Domin abin da suke tambaya kenan, menene wanda ya halatta ga bayin muminai, saboda haka sun ya halatta cewa su ci? To shine aka gaya musu an halatta musu at-tayyibat, wanda yake halattattu ne, to wannan ya halatta. Wama allamtum min al-jawarih mukallabina tuallimuna mimma allamakumullah, da waɗanda ya zama na cewa wannan kalma ta jawarih ai jarihatun bimana kasibatun, tajrahu bimana taksib, wannan wadda za a fita farauta kuma a sake shi, ma'ana mursalina za a ce tafi kamo mana. Wannan wanda aka ilmantar da shi, aka sanar da shi wannan dabbar ga yanda ake yi a kamo, To saboda haka tafi ki je ki kamo. To wannan in dai da wannan ilimin to yayi. Fa kulu mimma amsakna alaikum, saboda haka ku ci kuma wannan abin da kuka kama, amsakna alaikum, a kama muku, wadhkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah a kansa. A nan ne zancen maganar na farauta ya taso. Idan dabba ta farauta ce, yanzu karanka sai ka je daji da shi, ko kuma akwai shaho da waɗanda suke amfani da shi wajen wannan shahon su ma su fita farauta da shi, ko kuma a'a zaki ne a inda wanda zai iya na zakin, ba kai ma yanzu ka je ka ce saboda haka ka san yadda za ka yi da zaki kuma zaki ya cije ka, a wannan bai halatta ba. To wannan idan ka tashi ka saki, ka ambaci sunan Allah kai, ce bismillah, sai ya kamo, to wannan shi kenan za a ci. Dama ka koyar da shi inda zai kama. Idan ya tashi kama amma ba zai kama inda yake cewar dabban ma za ta mutu ba, zai kamo maka ita da me, da ranta. To kuma sai ya zama da cewar ka ambaci Allah, da ka ambaci Allah saboda haka shikenan sai ka sake, kuma yanzu ya je ya cafko. To tun da ya cafko, wannan ya halatta ka ci, babu haramci, babu haramun a cikin wannan. An fahimta ko? Yawwa. To saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce wa taqullah, lalle ku ji tsoron Allah, ku tsoraci Allah. Inna Allah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala sari'ul hisab, mai gaggawa yin hisabi ne. Dan kar ku ɗauka cewar ai Allah wai ta ya za a yi yayi mutane hisabi, ga mutanen farko, ga na ƙarshe, ga mutane, ga aljanu, sannan kuma a zo a ce mutum nawa ne. Yanzu a zo a ce yanzu kun gani yanzu duk ne wannan nan hisabi, ko ga yanzu a ce duk su yi mana hisabi nan adadinmu, su lissafe yau daga safe zuwa dare aiki nawa muka yi, ya aikin da muka yi, tantance mu kawai. Ai an haɗa su da aiki ko su yi mun su yi wa Alaramma, su yi nan su yi gaba can baya, duk saboda haka sai an tantance wannan. Kafin can sai ka ji suna mega suna kawai inna lillahi wa wai me yayi, ya gaji sannu. To shi Allah ba mutum ba ne, ta ina yake da gajiya da za ka yi masa tunanin cewar wai za a ɗauki lokaci? Wallahi yadda ka san kiftawar ido an yi an gama. To wai kafin yayi ka dama ba ya san me za ka yi ba ne ne? To me zai layance masa kuma? Kuma har ka zauna kana ganin cewar wahala, kowa an ce za ka mutu ya ce mutuwa kuma, a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun. Wai shi wannan abu yana bashi mamaki. Yanzu idan muku an muka mutu, muka zama ƙasa, muka zama turbaya, muka zama ƙasusuwa, mun diddige ma da duk ƙashin me ya fari, kuma sannan a ce wai za a tashe mu. Su abu yana ɗaure musu kai. To yaya wanda ya halicci abin da babu shi bai ji wahalar yinsa ba, sai abin da yake akwai shi sabunta shi za a yi, fanalbitin za a yi mar. Ko mota ce mai kera ta ya kera ta, yanzu sai ka je sai ka haɗari da ita, sai aka ce ga wani can shi fanalbita ne, zai iya kwakwalarta kuma ka ga kamar ba a yi komai ba. To kuma sai Allah ne zaka ce wai ba zai tashi mutane ba? Wai idan ka mutu a nan yanzu nan unguwar Sauna ko Sabaru ko da ka ta yanzu sai ka mutu, wai sai ka tashi a Ingila, shikenan. Su ba sa mutuwa kenan har abada kenan ko? Da aka so a wajen su ba mutuwa kai ba, kawai wai an canja maka wuri. Ƙarya suke wallahi. In kuma ka biye musu zaka zauna kai ta narka zunubi, suke ta sako saboda wai tunaninka ai ba za a maka hisabi ba. Wannan ƙarya ta hisabi ne ba, kuma duk wanda ya ƙarya ta hisabi shi ma ya sani. Gashi na abubuwa nawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da me, da ranar lahira, da ranar lahira. Wanda ya imani da haka ko kun ga takazan zai yake, ya yadda zai je gaban Allah, Allah zai tatsiye shi. Ya yadda cewar akwai ranar ta hisabi, don haka zai tsoraci Allah, ba zai abin da ba daidai ba. To kun ga me wannan ne mutum zai yi takazan da haka Allah Tabaraka wa ta'ala mai saurin hisabi ne, dan da yake hisabi. Kuma sannan hisabin nan na Allah, yanzu idan kai kana ganin za a daɗe, ka ci kayan wancan, ka kwaci na wancan, ka danna na wancan, ka ci bashin wancan, ka hana, sai yake ganin kafin a tafi lahira ai akwai dadewa, kuma aka je kabari ai za a daɗe. To sannu, to Allah sai ya gaggauta maka hisabin tun adam ma sai ya fara narkarka tukunna.
Duk abin da ka taɓa ka ga babu albarka. Ka yi aure ta fita, ka sake aurewa ta fita, ka sake auro wata, saboda haka ƙarshe ma sai da ta ma kaca-kaca, ko ta ɗanke ta yanka ka da reza, aka ƙwace ka da ƙyar. Ya kenan? Kai da kanka za ka fara ba kanka amsa cewa kai, wannan fa Allah ne yake maka hisabi a duniya saboda irin zaluncin da ka aikata. To amma mutane ba sa ganewa, basirar ku ina take tafiya? To ku kiyaye Allah. Allah ba abun wasa ba ne. In kuma haka ba, ta dai magana mu ta ɗazu, wanda ya ƙi ji to ba zai ƙi gani ba, in ko ya gani ba zai ga da kyau ba. Allah ya kiyaye. To za mu kwana nan insha Allah saboda lokaci, sai gobe da yardar Allah sai mu ɗora daga yadda muka tsaya. Abin da na faɗa daidai da shi ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, da kuskure kuma Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana. Babu tambaya ko? ربنا عليك توكلنا عليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.